Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 14. Shugaba haka ya ci gaba da faman zurawa sista wutsiyansa a bakinta. Ya zura mata wutsiya sosai, ita ma ko ta tsotsi wutsiyan nan yadda ya kamata, saboda akwai ɗan mani-mani a jikin wutsiyan na shugaba. Ita kuma hakan ne ya bata daɗi saboda tana jin abun yana ta mata zamiya a bakinta. Wani daɗi ne ke ta ziyartanta, ta ma rasa me za ta ce ma shugaba, saboda har ga Allah shugaba ya sa ta a cikin farin ciki mara misaltuwa. Sannan ita abun haushinta shine gashi gobe Monday da safe ƙarfe 7 shugaba zai ce zai tafi makaranta, amma ita har ga Allah bata so hakan ba, ta so a ce wallahi yau Juma'a ne, gobe Asabar, jibi Lahadi suna nan a tare yana ta yi mata irin wannan salon ɗin. Tana jin abun a ranta sosai ita ma gaskiya matuƙa gaya. Inda ta san haka abun yake da bata hana shugaba kanta na tsawon lokaci ba. Ashe gaba ɗaya tana ta faman cutan kanta ne, ita bata shirya ba. Wannan abun take faɗa ma kanta tun tana magana a zuciyarta har ya fito fili. Shugaba ya ce, ya dai in ji kina magana? Ta ce babu. Kun san mata da ɗan jan ajiya. Ta ce babu komai. Ya ce okay, anyway ba komai. Idan ta yi tsami zan ji. Ta ce ba wani tsamin da ma zai yi, kai wallahi ka fiye jin ƙwaƙwaf. Shugaba ya ce ba haka ba ne, kawai dai ina so in san me sweetin nawa take faɗa. Ta ce sweetin ka kuma na shiga uku, kai ma ka san sweetin ka, sweetin ka ita ce sista na, wato yayata kenan, ba ni ba. Ya ce to yanzu kuma da wa nake tare? Ta ce da ni. Ya ce to kin ga yanzu ai ke ce tawa, ba wanda bata nan ba, saboda kin san aka ce wai ruwan da ya dake ka shine ruwa. To haka ne kan gaskiya. Shugaba ya ce to yanzu ya kamata ki bani minti 30 zuwa awa 1 saboda na saki a cikin farin ciki. Sista ta ce farin ciki kuma kamar na me kenan? Ya ce ke dai ki ce kin bani mun ki gani yanayin yadda zan yi miki abubuwa wanda maishi wanda ke kanki za ki ce kai gaskiya shugaba yana ji da ni sosai. Ta ce okay, over to you, komai na hannunka, kai abin da ya kamata. Ya ce okay, to ai shi kenan babu komai. Shugaba ƙara tafiyan tsutsa yake da wutsiyansa a kan cikin sista. Yana tafiyan tsutsa a kai bata ankare ba sai ji ta yana faman ƙoƙarin shiganta. Ah, ha, ha, kai, ai, ai. Abun da sista take faɗa kenan. Shi kuma shugaba sai wani faman ƙara matso ta yake, yana da faman ƙara zura mata. Tana kwance ne amma shi ma gaba ɗaya hakan ji yake kamar ta masa da yadda yake so. Amma a baɗi ne kuma wutsiyansa ya ɗan karkace kaɗan, bai shiga cikin ƙasan nata yadda ya kamata ba. Amma shi duk da haka fa ba abin da ya sauya daga abin da ya yi niyyar yi mata, saboda hakan ma shi ji ya kamar ƙara wani daɗi ta yi. Haka shugaba ya ci gaba da faman yi mata gwatso yadda ya kamata. Ta ji gwatso sosai, ta ci wutsiya yadda ya kamata. Ya mata duk wani abin da ya kamata wanda za ta kawo, kuma hakan aka yi dace. Ya yi mata wutsiya kawai yake mata gwatso pa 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 pa. Ah, ah. Abin da sista kenan take faɗa. Shi kuma shugaba ba ma fahimtar ta yake ba, shi dai kawai abin da yake gabansa yake yi. Gwatso iya gwatso ya yi mata gwatso, ya juya ta ta yi rigingine, nan ma karkacewa shi ɗin ma ya yi. Ya ci gaba da faman zunkuɗanta, wutsiya kawai yake ta faman zura mata. Ha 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 ha. Sai da ya yi mai isarsa daga bisani ya soma sassauta mata riƙon da ya mata. Ya ce kai sista, wannan irin daɗi haka? Wai daman ke kina ba da kanki ne? Ta ce a ni ba abin da nake bayarwa. Ai duk abin da ka kalla na yi shi ko kuma a jikina duk daga gare ka ne, ba kai ne ka fara taɓa ni ba. Ai akwai wani lokacin da ina kwance bayan na farka na ji ƙasa na yana min zafi, kuma na yi tunanin cewa kai ne. Kawai dai da yake ban da hujja ne sa na yi shiru. Ya ce kai sista, wannan zargi ne bai tabbata ba. Ni ɗin ne nan yi miki abu ba ki tuna ba. Ta ce shugaba kenan, namiji kuma ai namiji bai da garanti. Ya ce ni ka ina da garanti, ke ma kin shina ba zan miki abin da ba kya so ba. Ta ce to Allah ya sa da gaske kake, sannan kuma Allah ya sa abin da kake faɗa har ranka ne. Ya ce har raina ne mana sista, ke kin shina ai, ke kin shina barin miki abin da ba kya so ba. Ta ce to ba komai, tun da haka ka ce na yarda da kai, amma dai ka shina gaskiya ni ina tsoron yayata kar ta dawo ba ta fahimci halin da muke ciki. Ka san wallahi ni na san abin da zan fuskanta. Habawa sai ka ce wasu yara har ta gane cewa akwai wani abu a tsakaninmu. Ai abin da za ta gane kawai shine ta san cewa kina hannuna, sannan kuma ina kula da ke yadda ya kamata a matsayinki na ƙanwarmu. Ina baki kulawa yadda ya kamata, sannan kuma ina baki tsaraban wutsiya yadda ya kamata. Ta ce kai wallahi shugaba kai ba. Ya ce ba haka ba ne, ƙarya ne, bana baki wutsiya. Ta ce kana bani, to kuma me a ciki? Ai kin san ni bana faɗan abin da ba shi ne ba. Duk abin da kika kalla na faɗa to fa ya faru ne. Kin san ni kwartukwar ne, bana ɓoye wani abu ba, bana hiding na things, kin gane? Ta ce to shikenan, yanzu ya kamata a yi mu je mu kwanta saboda kaga dare ya tsala sosai, kuma ka kalla gobe akwai school, kar ka je kuma school a gajiye. Ya ce gaskiya kam ke ma kin ce wani abu, amma fa a ɗaki ɗaya za mu kwanta gaskiya. Ta ce ɗaki ɗaya? Ya ce eh mana, to wanne kenan? Shugaba ya ajiye ajiyar zuciya ya ce ɗakin ki mana, a ɗakin ki nan zo mu je mu kwana. Ta ce to shikenan ba komai, duk yadda ka ce. Shugaba ya jawo ta ya ɗaga ta ya sa ta a bayansa ya zunkuɗa ta ya riƙe ta. Wannan tantsa-tantsan dukiyan fulanin nata ne, wato nonuwanta suke tokaran bayan iyan shugaba, ko in ce bayan ƙirjin bayansa suke tokara. Ta ce kai shugaba, ka duba inda ka danne min nonuwa na. Ya ce a'a, ke dai kika danno kayan ki dai, ni da na goye ki a ni kan a yanda kwai abun da ma iya abun nawa shine ai ƙasan ki, ai ƙasan ki ne dai bayana yake gogansa, amma bayan wannan meye wani jiki yake gogan ki, ke dai kin fiye tsarguwa ne. Ta ce wallahi shugaba ba haka ba ne, kai ma ka san. Ya ce na san menene? Ni ban san gaibu ba, ban san abin da yake ɓoye ba, saboda haka mu je mu kwanta. Haka ta yi shiru ya shige da ita ɗakin ta, ya je ya kwantar da ita kan gado. Shi ma ɗale gadon ya ce kai gaskiya ne, ko da muke kitso ne? Ta ce shugaba kenan ka iya yin kitso ne? Ya ce in kina da buƙata ba sai na yi miki ba. Ta ce ni kan dai ban taɓa gani namiji yana kitso ba. Shugaba ya ce yawon ki ne kaɗan, ki je birni ki kalla inda aka ci gaba, ko ki fita waje ki ga yadda ake yin kitso, ki kalla yadda namiji yake ma mace kitso. Ta ce Allah? Ya ce ƙwarai kuwa, ai ba sai na rantse miki ba saboda ni na gani ya fi so nawa. Ta ce lallai shugaba kenan. To amma kai ai baka iya ba. Ya ce na iya mana, tun ba ma a kanki ba. Ta ce to shikenan, idan ka iya ga kan nawa nan kai mini. Shugaba ya kama mata wasa da kai, yana ta fama yi mata jagwalgwale a kai. Ta ce gaskiya baka iya ba, wallahi ka bari kar ka ɓata min gashi na. Ya ce to shikenan na bari, ni ma ai akwai abin da na iya. Ta ce menene ka iya? Ya ce a na iya sukuwa mana, na iya shiga ƙasan ki, sannan na iya yi miki gwatso, sannan na iya cika miki mara ki ji shi har maƙogwaron ki. Ta ce kai wallahi shugaba kai dai. Ya ce ke ma ke dai. Allah sarki. Yanzu misalin ƙarfe 2:28. Amma shugaba bai bar sista sun yi bacci ba, gaba ɗaya ya sa ta a gaba, sai mata wani irin salo yake mata wanda shi kawai so yake yi in dai za ta bar sa so yake yi ya ɗan ƙara shiganta. Ita kuma gaba ɗaya ta fahimce shi, bata ba shi dama ba, bata ma sake masa ba, bare ya yi mata abin da yake da buƙatan ya yi mata. Haka ya ci gaba da faman yi mata magiya da faman wasu wasanni, wasu salo kala-kala, wanda duk damuwarsa shine ya ɗauki hankalinta wanda zai yi mata duk abin da ke da buƙata, amma ta ƙi basa wannan damar. Ya ce yanzu dai in na fahimce ki, kina ta faman korana, kina ta faman tutture ni, haba dan Allah, haba sista. Ta ce wallahi ni gaskiya ka bar ni na yi bacci, wallahi ni na gaji.
Ce na ji kin gaji, amma mene yanzu? Minti 5 kaɗai, Allah ba ƙari, kaɗai minti 5, ko ruwa ɗaya ne kawai shikenan magana ya ƙare. Ta ce to shikenan, ka tabbata? Ya ce ƙura tabbata ma. Ce to shikenan, ba komai. Nan shugaba ya kwanta, ya jawo ta, ya shiga osinta, ƙafanta ɗaya yana kan ƙirjinsa, ya shiga ta ƙasanta, ya ɗauko wutsiyansa, wato sannan girmansa kenan, ya kaɗa shi, ya kaɗa, ya kaɗa, ya kaɗa, ya ce to kin gan shi? Ta ce ni wallahi ba zan gani ba, kawai in ka saka min ka saka min kawai. Ya ce okay, ba matsala ai, inda kin amince ya shige ki ai ba matsala, ba sai kin kalle shi ba. Haka tana jin abu na shiga ƙasanta a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Ta ji abun ya ƙara girma ba kamar ɗazun da ya shige ta ba. Ta ce shugaba, ya na ji abun yana ta faman wani kala? Ya ce kai, ke dai wallahi kin fiye raki, me a ciki ne bayan kin fin jin daɗi ma? Kawai dai ni fa zan ta wahala ne kawai, ke kuma kina jin daɗin ki. Ta ce to shikenan, in dai ni zan ji daɗi a bari. Ya ce a gaskiya ba za a bari ba, kawai dai gara a yi. Ta ce to ai na ji ne kana so ka min wani magana ne wanda kaman kana so ka yi mini wani dabara ne. Ya ce ba dabara zan yi miki ba, kawai dai, kawai dai. Ta ce kawai dai me? Ta ce to shikenan, yanzu kan gashi nan ai na baka dama ka yi abin da ya kamata, dan lokacin ka tafiya yake. Ya ce o'o, Turai kenan, Mungo kenan, sarkin boko, wato time ina tafiya yake. Ta ce ƙwarai kuwa tafiya yake. Ya ce to shikenan, ba damuwa, ya na iya kai da aka baka suɗi da aka ce me ya ci nan. Ƙara zura mata wutsiya ya yi a ƙasanta. Ah, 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 wayyo, wayyo Allah, wayyo, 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 wayyo. Ah, ah. Abin da shugaba kenan yake ta faɗa, ita kuma gaba ɗaya ta ma kasa magana saboda ta ji daɗin ɗin ya yi daɗi, daɗi ya yi daɗi. Kun san fa idan daɗi ya yi daɗi ba a magana, ita ma ko daɗin ne ya yi daɗi ba a magana. Wannan kenan. A haka suke ta ci gaba da faman faranta wa junansu har bacci ɓarawo ya ɗauke su gaba ɗayansu. Ba su farka ba sai ƙarfe 5:30 na asuba. Suka tashi suka tafi toilet, suka je suka yi wanka, suka yi alwala, suka yi sallan da ake bin su. Sannan shugaba ya ce to ni zan wuce, ki min girki kafin na dawo saboda ina son shiga makarantar nan da wuri. Hakan kuwa aka yi, ya je ya tada motansa, mai gadi ya buɗe masa gate, ya masa sallama, ya wuce makaranta saboda yau ya kasance ranar Monday. Yana shiga aji, dama wata yarinya mai suna Unaisa ta kalli shigewansa, kuma dama already shi take jira. Hakan kuwa aka yi, yana shiga ta biyo sa ta ce sir, wallahi sir, na zo ne na gaya maka abin da yake damuna. Yake damunki kuma? Me yake damunki? Ta ce wallahi sir, gaba ɗaya ina jin wani kala ne a ƙasa na. Ya ce ƙasanki? Ina ne kuwa ƙasanki? Ta ce haba shugaba, ka gane mana. Ya ce a ya dan yin gane bayan baki min bayani ba. Ta ce ƙasa na nan. Ya ce nan? Ta ce eh. Ya ce to mu gani mana. Ta ce to. Ba kunya ta taso ta zo gaban ta ce ka gani? Ya ce mu gani. Zip ɗin wandonta ya ja ya zuge shi zuit. Me kuwa zai gani banda wani ɗan ƙaramin fan da yake jikinta. Ta ce a ciki yake. A cikin ina? A cikin nan idan an cire fan ɗin ne. Ya ce to cire babban wandon naki mana sai mu duba da kyau mu gani. Ta ce to shugaba. Haka ta cire hijabin da ta ajiye a gefe, ta cire wandon ta ajiye a gefe, saura ɗan fan da yake jikinta ta ja shi ta ce ka gan shi? Me kuwa shugaba zai gani? Wato ɗan dabinon da ne yake wani mai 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 mai. Ta ce wallahi wani zui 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 yake min, wallahi na rasa wanda zai bani maganin sa. Shugaba ya ce wai a gaskiya abun naki da yawa. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai domin mu ji yadda za ta kaya tsakanin Unaisa da kuma shugaba. Wannan kenan. Sannan kuma 'yan mata, na dawo gare ku. Idan aka ce an sa shaddan aurenki, ya kamata ka san cewa ke ma ba za ki shiga Islamic chemist Domin a haɗa ki saboda me? Saboda ki sa angon ki sambatu. Akwai bayanin yana gaba a littafi namu na gaba. A ƙarshe zan gaya muku abin da yake faruwa, amma yanzu a nan zan dakata saboda na kawo geji na. Na gode sosai.